Alhaji Baba Karami, barka da yamma.
Barka da yamma.
Yawwa, na ce da farko akwai abubuwa da ke ta yawo a kafafen sada zumunta na zamani. Baba Karami gashi a zaune akan wheelchair, kai har aka yi wa abin take da na yi nadama shiga harkar fim. Saboda yanayi da kake ciki ko na rashin lafiya ko mai to ya kake al'amarin yake?
Eh. To ka san shi abu irin wannan wani lokaci ni idan na tsinci wannan abu kamar iftila'i ne, kuma a matsayinka na ɗan adam dole za ka dinga rayuwa wani na son ka wani baya son ka. Wannan abu da aka yi kawai ya faɗi tunaninsa ne domin yana so ya azurta ta dalilina ko kuma ta jikina. Ya ɗora ne, wallahi ni ban ma san shi ba. Fim ne wannan abin da ka gani ba na ba. Fim ne muke yi, sunan fim ɗin wato Aliya. Fim ɗin kamfanin Ali Jita. Ali Jita shi ne ɗauki fim nauyin fim ɗin, kuma series ne, fim ne wanda ake yin shi watan dubban 'yan Najeriya suna bibiyar wannan fim ɗin. Na fito a mai arziki sosai, sai na sami sai ne rashin dace na samu mata na wato ba adalai ba ne. A kai ni gurin boka, a kai ni gurin wane ne, aka camfe ni zai su haka. Daga baya na samu karayar arziki, aka ƙwace gidana, aka ɗeba kuɗaɗe na, kuma Allah ya jarabta ƴata da wani iftila'i, Aliya ta riga ta nakasa, kuma ina da yaya. Haka dai rayuwa menene, sai na tsinci kaina a cikin talauci, an ma ƙwace gidan. To sin nake na cewar na an ƙwace gidana, na paralyze, na rashin lafiya, aka ɗauke ni hoto na sin na location. Sai ya amfani da wannan damar, sai ya ɗora hoton ya biya buƙatarsa don mutane su yi liking su biyo shi don wata buƙatarsa ta haramun.
Baba Karami, da ci wannan abu na yawo a shafukan sada zumunta ko kuma kila ka gani kai da kanka, ya ka ji a lokacin da ka gani?
Gaskiya I was very very provoked, raina ya ɓaci, duk da dai cewa na san na kwanta rashin lafiya, amma Allah cikin hikimarsa na samu lafiya, na warware tun daga shi har na iya fitowa location a aikin da ni, sai labarin ya zo da rashin lafiya. Amma na ji ɓacin rai domin wallahi kusan gama kusan duniya dai ba inda ba kira ni ba. Na yi makaranta a India, abokaina na can sun kira ni, an kira ni daga America, India, Ghana, Kamaru, Nigeria, Kaduna, Zaria, haka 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 ne. To abin sai zo da ɓacin rai da kuma kamar cin mutunci. Idan so yake kashe ni ya haƙuri, ai ta Allah tana nan, amma ba ya dinga ɗora min ibtila'i yana faɗin wasu abubuwa da ba su ne a gabana ba.
To ko dai kila wani ne da ke kusa da kai ya samu labarin kana hali na rashin lafiya ce to bari ya amfani da wannan damar.
Ni rashin lafiya ta ai ba ɓoyayya ba ce. Yan kani sun san bana jin daɗi, kuma an zo an dudduba ni. Yan uwana yan fim sun zo sun duba ni. Abin da ya fi bani haushi, kalmar da aka amfani da ita na cewar na yi Allah wadai da sanin yan fim da na yi. Wannan ba daidai ba ne. Ni su ne fa yan uwana, yau in na mutu yan fim da za su zo su binne ni.